Shekaru 8 kenan da zaɓen Aung San Suu Kyi a Myanmar. Nasarar da ta samu ta kawo kyakkyawar fata kan cewa 'yan gudun hijira da suka rasa matsugunansu sakamakon rikicin sama da shekaru 10 a jihar Karen a Myanmar za su koma gidajensu. Amma ya zuwa yanzu, da dama daga cikinsu ba su da matsugunai na dindindin. Ga fasarar tattaunawar da Steve Stanford ya yi da wasu 'yan gudun hijirar yayin da ake tunawa da ranar 'yan gudun hijira ta wannan shekara a wannan mako.
'Yan gudun hijira kimanin 250,000 ne ke ci gaba da zama a sansanoni da matsugunan wucin gadi a kan iyakar ƙasar Thailand da kuma kudu maso gabashin Myanmar. Rashin abinci na daɗa tsanani baya ga barazanar cutar COVID-19 a yayin da kuma ake ci gaba da faɗa nan da can tsakanin sojojin Myanmar da ƙungiyar mayaƙa na ƙabilu. Wani shugaban sansanin ya yi magana game da rikicin da ake ci gaba da yi a farkon wannan shekarar, amma sauyi ƙalilan ne kawai ya biyo baya.
ဟဲမကလေမကပူဟဲဂူနေတာလောတကလေအဲ့ဒို
Wasu daga cikin mutanen ƙauyukan sun rasa dabbobinsu saboda sojojin Myanmar sun cinye musu aladu da kaji da agwagi da shanu ba tare da tambayar masu su ba. Da dama daga cikin mutanen ƙauyukan da suka koma gida sun fuskanci wannan matsalar, sun kasa jure halin da suka tsinci kansu, don haka sun koma sansanin. Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni da aka cimma a jihar ta Karen, ruɗami na ci gaba da aukuwa akai-akai, wanda daga cikin abubuwan da ke haddasa shi akwai rigimar yankin ƙasa mai nasaba da ayyukan gina madafun ci gaba. Ga shugaban sansani irin Jackie L, wanda aka kashe wani ɗan ɗan uwansa a shekara ta 2018 lokacin da sojojin Myanmar suka kai hare-hare, yanzu sa ran dawowar zaman lafiya ya ma dusashe. Ina ganin za a ci gaba da faɗan. Faɗan bai taɓa tsayawa ko kawo ƙarshe ba. Dole ne in yi ta guje ma tashin hankalin duk tsawon rayuwata. Rayuwata za ta fi kyau idan tashin hankalin ya kawo ƙarshe, saboda ba sai na yi ta tserewa ba kuma. Da dama daga cikin 'yan gudun hijiran da ke kan iyaka na magana da harshen Thailand, kuma suna fita sansanonin ne su yi aiki saboda su samu ƙarin kuɗaɗen shiga. To amma rashin takardun izinin aiki na sa ana ƙwarar su ko ma wani abin da ya fi haka muni, kamar kama su da 'yan sandan Thailand ke yi. Shi ma ya sa ƙungiyoyin agaji da dama ke ganin mai da matsugunan nasu Thailand a hukumance shi ne zaɓin da ya fi alfanu ga dukkan ɓangarorin.
For others who aren't prepared to go back to Myanmar yet, the challenge will be more about
Ga waɗanda ba su shirya komawa Myanmar ba tukun, ƙalubalen da za mu fi fuskanta shi ne na yadda za mu gaggauta samar masu damar yin aiki a Thailand a dokance, wanda shi kansa hakan kan samar masu kuɗaɗen da suke turawa ga al'ummominsu, walau a kudu maso gabashin Myanmar ko na cikin sansanonin.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, wani mataki ya kamata hukumomi su ɗauka don shawo kan matsalar fyaɗe? Halima M. Ismail ta ce hukuncin kisa kuma su hana shigowa da ƙwaya. A ra'ayin Isufu Isufu Abdu, hukuncin da ya dace a ɗauka shine duk wanda aka kama da laifin fyaɗe a harba ɗan banza da bindiga ko kuma a rataye shi. Ita kuma Fatima Hassan daga Maiduguri cewa ta yi, duk wanda ya yi wa yara ƙanana fyaɗe to hukuncin da ya kamata shine a yi masa dandatsa, kaga kowa ya huta. Amma Muhammad Rufai Onimisi cewa ya yi fyaɗen ƙananan yara da ya yawaita laifin malaman tsubu, bokaye da shehunan ƙarya ne, a ɗauki mataki a kansu, kuma duk wanda aka kama da laifin fyaɗe kawai a kashe shi.